Ba sai na ga kyakkyawan shiri da sojoji da 'yan sanda suka yi. Na tabbatar da cewa wannan karan ba za a je ka dawo ba.
Gaskiya ne.
In an fara wannan aiki sai an gama shi kwata-kwata.
Masha Allah.
Don na tabbata babu wani mutumin kirki a cikin dajin nan. Ko a ciki yake.
Har dabbobin ba mu sauran kai daɗe.
Babu sauran mutumin kirki a cikin daji. Saboda haka magana a yi magana da wani ko a sasanci da wani ta ƙare. Ta ƙare, ba wani magana. Soja da 'yan sanda su yi aikin su. Sannan a sa kunne a saurara, domin mafi yawan matsalar da muke ciki mu muke haddasa ta.
Gaskiya ne.
Masu ba 'yan ta'adda labari cewa wani ya sai da san shi yau, ko ya sai da akuyar shi, ko ya sai da masara, a zo a ɗauke shi ko a zo a kashe shi. Dole ne mu tashi mu tsaftace kanmu. Ba zan yi mamaki ba a nan wurin akwai mai ba su labari, ana hita zai je waya ce an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. To duk mai yin wannan Allah ya tona mashi asiri. Wanda yake kawo hanya, yake kan hanyar da ake cutar da jama'a, Ubangiji Allah ka tona mashi asiri a nan duniya. Mata da kuke nan, a matsayinmu na shugabanni ba abin da za mu ce muku sai dai mu ba ku haƙuri. Wato wannan lokuta mutane suna ganin cewa wannan yana kuka da hawaye, mu muna kuka da jini, saboda muna la'akari da cewa ai Allah zai tambaye mu ya muka shugabance ku, ya muka tsare rayukanku, ya muka tsare dukiyarku, ya muka tsare mutuncinku, ya muka tsare lafiyarku. Kuma yau in wannan 'yan sanda suna bin bayanmu don muna wannan mukamin ne, wani garanti gare mu cewa 'ya'yanmu ba za su zama cikin halin da kuke ba, jikokinmu ba su zama cikin halin da kuke ba? To abin da muka yi maku shi za a yi wa bayanmu, kamata dini ta dana. Shi yasa muna iyaka bakin ƙoƙarinmu, haƙƙin da ya kira ta wuyanmu mu sauke, so za mu samu sauƙin yin bayani gaban ainihin inda bayani bai buƙatar lauya, domin gaban Allah ba buƙatar lauya, inda baki bai magana ba domin ya kare ya ƙarya. Saboda haka al'ummar da suke nan da ma waɗanda ba su nan, don Allah a miƙa jajenmu a matsayinmu na mutane wanda haka tana iya faruwa kanmu, a matsayinmu kuma na shugabanni wanda nauyin nan ya rataye wuya kanmu. Kuma yana jawo hankalin jama'a, don Allah don annabi a shiga sahun yi wa shugabanni addu'a. Lalacewar shugabanni lalacewar al'umma ce, gyaruwarsu gyaruwar al'umma ce. Komai rai ya yi ɓaci to kar a yi mummunan addu'a. In an tashi addu'a ta neman gyara. Mun shigo wani hali na jarabawa, to Ubangiji Allah sa mu ci jarabawa.
Amin mai gida.
Abin da ke gabanmu yanzu ba wai magana abinci ba, ba wai maganan magani ba. Duk wanda yake za a ce nan azuzuwan nan suna ɗauke da mutum 3,886, wa'anda mai ɗaki ce da ɗakinta da 'ya'yanta, mai gida da ɗakin shi da 'ya'yan shi, aka zo aka ce an tara su a zube, to ai magana jin daɗi babu ita. So maganar abin da ya kamata jami'an tsaro su yi domin mutane su koma gidajensu.
Haka muke fata mai gida.
Domin shi ne babban al'amari.
Amin.
Don Allah don annabi a ƙara haƙuri, saboda mahimmancin da ainihin jami'an tsaro suka ɗauka akan wani al'amari, Shi yasa suka zo suka ce wannan shekaran ma irin ainihin rawar daji ɗin nan da sojoji aka san suna yi duk na Najeriya ɗin a nan Faskari za su zo su. Kuma in sun yi, sai sun shiga dazuzzukan nan. Kamar irin ce muku, babu sauran magana da bango, domin bangon nan baya ji kuma baya gani. To waɗanda suke cikin dajin nan ɗauke da bindiga haka suke.
Duk bangaye ne.
Saboda ka yin magana da su ɓata lokaci ne. Kai wa mutum magana Allah, shi bai ma san Allah ba.
Bai san shi ba.
Tunda abin da suka sani bindiga, to gara a yi amfani da bindigar a yi maganinsu.